Alƙawarin filin da aka mun fa. Sai yake da na kira na ce alƙawarin filin da aka mun fa. Na ce masa ni in dai ba a cika mun alƙawari na ba, gaskiya ba a mun adalci ba. Yake cewa wallahi na manta abin da ya ce.
A lokacin.
A lokacin na manta abin da ya ce mun a time ɗin, har ga Allah. Na san zai ji firan nan, kuma na kira shi a waya a time ɗin nake gaya mai. Sai ya ce.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da asuba, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri. A shiri ne wanda yake bai wa kowa damar faɗin albarkacin bakin shi, matuƙar ba zagi, ba cin zarafi, ba cin mutunci. Shiri ne wanda yake gayyato masu gidajen dambe a ji ƙalubalen da suke tattare da shi da irin nasarorin da suke samu. Sannan shiri ne wanda yake ba 'yan dambe daman faɗin albarkacin bakinsu, su ma su faɗi irin nasarorin da suka samu da irin ƙalubalen da suke fuskanta a harkar dambe. Sannan shiri ne wanda yake gayyato masu ruwa da tsaki a harkar dambe, supporter, 'yan kallo kenan, domin su ma su faɗi ra'ayinsu dangane da yadda wasan yake tafiya. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu, ka taimaka ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana sharing, ka danna mana liking. A hagu gare ni ina tare da shahararren ɗan damben nan na ɓangaren kudu wanda kowa ya riga san suna ne, wanda ake kira da Shaƙe. Wasu ke kiran shi Shaƙen bata jemu ba, wasu kire shi Shaƙen Jafaru Kura. Daga baya bayan nan ma na ga yana kiran kai ne a Shaƙen Mai Takwasara, tsohon gidansa da ya baro. Kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, a Shaƙe, kawa mutanen duniya sallama sannan kuma ka gaisa da su.
To, assalamu alaikum al'ummar duniya baki ɗaya.
Sai ka buɗe baki.
Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Shaƙe, cikin gaugawa da waye wasu wannan sahiya ta Atanet wadda ta yi daidai da 2 ga watan 2 shekara ta 2026, ka nemo ni na mu taho, kana da abin cewa. Shaƙe, me kake son ka ce, wani irin saƙo kake son ka isar ga al'ummar duniya?
A ni ba wani saƙo nake so in isar ba ma duniya. Dama mun yi fira da ranar Alhamis Sokoto. Ko ba haka ba? Abin ya so ya jawo cece-kuce. Aka dinga kira na a waya. Aka dinga kira na a waya ana bai kamata ba, bai kamata ba. Sai nake faɗan abin da ya faru. Na ce wannan shekarar shekara na 2 kenan da komawa, da an mun alƙawari ba a cika mun alƙawari na ba. Ko ba haka ba? Har ga Allah.
Misali, waccan firar taku ta wadda kuka yi da shi mai gida Al'amin, ba mamaki wani ya ji ta, wani bai ji ta ba. Misali, meye makasudin ma hirar da kuka yi da Al'amin daga farko har zuwa ƙarshe? Saboda 'yan kallo suna buƙatar san cewa me yake faru, mina na ya faru har kai waccan magana har mutane sun ka rinƙa kiran ka suna cewa baka yi daidai ba.
To, abin da ya sa ma aka yi wannan firan. Wani mai gidana ne. Jamus ne, barista Jibrin.
Barista Jibrin.
Eh.
Wannan wanda nake gani a TikTok.
Shi. Shi ne ya fito ya ce da na ɗan gaya mai matsaloli na. Ya fito ya ce zai neman mun aiki. Shi ne na fito ina mai godiya. Ina cewa dama abin da na daɗe ina nema kenan a mun, abin alƙawarin da aka mun ba a mun ba. Shi ne nake mai godiya. To, abin da ya jawo makasudin hirar da muka yi da Al'amin kenan.
Har na faɗa mai abubuwan da ke faruwa.
A can baya Shaƙe, duk wanda ya saurari cikakkiyar hirarka ga Al'amin, za a ga ka yi magana akan lokacin kana ɓangaren Gurmaɗa ka dawo ɓangaren kudu. So a ɓangaren kudu kuma da ka dawo, ba ka dawo ne don ra'ayin kanka ba, ko ba haka ba? An nuna za a sai ka ne kamar yadda ka faɗi, ko ba haka ba? To wannan bayani ya kamata ka wa 'yan kallo kafin daga ƙarshe kuma sai ka yi bayani akan mutanen da sun ka rinƙa kiran ka suna cewa ba ka yi daidai ba.
To ni na farko, time ɗin da ina Gurmaɗa, Alhaji Manir, ranar na buge Dogon Messi.
A ina?
A Katsina.
A jihar Katsina.
Eh.
Shi Alhaji Manir ɗan ina ne?
Ɗan Bakude ne.
Bakude ne.
Eh.
A wacce jiha yake ne?
Eh, ɗan Katsina ne.
Ɗan cikin jihar Katsina ne?
Eh.
To.
Shi ne ya kira ni ya ce kudu yake so in dawo. Dama can tun ina Gurmaɗa ina yawo da kudawa. To sai na faɗa, sai na ce mai gida, ni gaskiya fili nake so har ga Allah. To ya ce zai san yanda za a yi. Zai yi masa Aminu ƙungiyar Katsina kenan.
Eh, ɗan auta.
Eh, aka dinga shawarwari dai. Aka ce to za a bani.
Kafin da ya ce ka dawo kudu.
Eh.
Lokacin nan ya sa manya a ciki ko kuma a'a, daga kai sai shi kuka yi?
An sa manya a ciki.
Da suwa a manya waɗanda aka sa a ciki?
A wani time ɗin da Masa Aminu ya yi waya da Alhaji Aminu Mai Anguwa, ya yi waya da Alhaji Tanko. Daraktan magina. Duk ya yi waya da su.
Shi Aminu.
Eh.
Akan cewa za ka bar ɓangaren Gurmaɗa za ka koma ɓangaren kudu.
Eh, kuma ga abin da na ce ina so.
A lokacin mina na ka ce kana so?
Ni fili na ce ina so.
Fili a cikin jihar Katsina ko kuma a duk inda kake buƙata?
Ni a duk inda nake buƙata mana. Ka gane? To sai ba bani wannan filin ba.
A ɗan saurara Shaƙi. Don lokacin da aka yi magana ka ce fili, sun amsa cewa za su sai ma fili ko kuma ba su amsa ba?
A sun amsa mana.
Sun amsa za su sai ma fili?
Eh mana.
Idan ka bar ɓangaren Gurmaɗa ka koma ɓangaren kudu.
Eh mana.
Kuma shi Aminu mai gidan damben Katsina shi ma shaida ne?
Shaida ne mana.
Na'am.
Ka gane? Shi ma shaida ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Aha.
To sai aka zo aka bani 180,000. Aka ce in riƙe. In riƙe. Sai na ce masa Aminu ya riƙe mun su. Aka mun ajo. Da kuɗin da aka mun ajo. Sai na aka haɗa su da 180,000 ɗin nan, sai da na je gida ma aka tura mun su. Aka ce za mu je Abuja da ni da Shagon Tayan nan. Dan sanadiyan ganin da na yi na dawo kudu. Na ce kuɗi aka bani. Na mai ƙarya na ce fili aka bani. Dan duk wanda ya tambaye ni time ɗin, ce mai zan yi fili aka bani. Har mai gidana Dogo, sai da muka yi shawara da shi. Sai da muka yi shawara da shi amma in koma kudu. Ya ce in dai za su bani filin. To Allah ya sa haka shi ya fi zama alheri, kuma yana da rai. Ba wai baya da rai ba.
Ya yarda ka koma kenan.
Eh, ya yarda in koma in dai za a ban fili.
Na'am.
Ai yana da rai. Ba wai ya mutu ba. Shi ma shaida ne. To ba mu je Abuja an karrama mu ba. Ba mu ji wani labari ba yanzu.
Ok, a lokacin sun ce ka je ka Abuja domin a karrama ka akan ka bar ɓangaren Gurmaɗa ka koma ɓangaren kudu kenan.
To eh, da Shagon Taye shi ma ya dawo ba, aka ce mu biyu za mu je Abuja.
Wa Shagon Taye?
Wannan mai ƙarfin sojan ƙyallu wanda ya dawo Shagon Taye.
Mai ƙarfin Taye, mai ƙarfin Taye.
Mai ƙarfin Taye.
Eh.
Shi. To sai ba bani wannan filin ba. Shi.
Kana maganar za ku je Abuja za a karrama ku.
Eh to.
An karrama ku a Abuja?
Ai in an karrama mu za a gani a duniya, ko ba haka ba? Kamar yadda aka ma Garkuwan Dutse. Da ai shi da aka karrama shi duniya ko duniya ta gani ko ina, ba ma Najeriya kaɗai ba. Ko ba haka ba? Amma to mu da aka ce za a karrama mu, Ai yanzu ba mu ji wani abu, wani abun nan ba. Amma dai alheri dai mu dai ana mana alheri iya daidai gwargwado, kuma ana neman mana taimako daidai gwargwado, ko ba haka ba?
Misali.
Amma ni alƙawarin da aka mun ne ka in dawo kudu ba a cika mun ba.
Ba cika ba.
Kusan shekara 2 ke, shekara 2 kenan. Shekara 2 kenan.
Misali, ba ka ganin wannan 180,000 da sun ka ba ka ƙila ko ta sun fara baka ne su ce ka riƙe, za su cika ma saura domin ka je ka saya fili, ko kuma sun yi alƙawalin kawai filin dai za su nuna ma dai inda filin yake, wannan 100,000 kawai an baka ne na ka tai ka sha ruwa kenan?
To ni wallahi ban sani ba. Inda an bani za a cika mun ne in sai fili, ai da an bani tuntuni.
To misali bayan da haka nan ta faru Shaƙe, ka san Bahaushe ya ce inda aka hau na ake sauka. A lokacin da ba su baka wannan abun ba, aka yi wata ɗaya, wata biyu, ka sake dawowa ka tunkari shi Aminu Nesta mai gidan damben Katsina, tunda shi shaida ne da shi aka yi komai. Ka sake dawowa ka gaya mai da cewa alƙawalin nan da an kai ba a cika ma ba?
A na akwai time ɗin da na gaya mai, amma kamar an kai time ɗin da muna Lagos, time ɗin da muka zo da Buhari ne daga Katsina. Da za a yi taro na taron ƙasa da ƙasa a Katsina. Sai na kira shi a waya, na ce masa alƙawarin filin da aka mun fa. Sai yake da na kira na ce alƙawarin filin da aka mun fa. Na ce masa ni in dai ba a cika mun alƙawari na ba, gaskiya ba a mun adalci ba. Yake cewa wallahi na manta abin da ya ce.
A lokacin?
A lokacin na manta abin da ya ce mun a time ɗin, har ga Allah. Na san zai ji firan nan, kuma na kira shi a waya a time ɗin nake gaya mai. Sai ya ce a na tuna abin da ya ce mun, ce mun yayi in bari in za a yi taro na ƙasa da ƙasa a Katsina zai sa su karrama ni. Shi Masta Aminu kenan. Zai sa su mun, su bani ko bulo ko siminti ko bulo ne. Dan ko ranar da ina dambe, ranar da za ana gobe za a fara taron da muka yi dambe da Dogon Shegiyar Mota.
Eh, a can Katsina.
Za ka ji Masta Aminu yana, "Umaru, za a baka fili, za a baka bulo." Za ka ji a cikin da muna dambe za ka ji ma a ciki yana maganan nan. Ai yana da rai yana ji. Ko ba haka ba?
Daga wancan lokaci zuwa yanzu, tunda shi kai ne ya ce an kai taron jihar Katsina za a karrama ka, kuma an yi taron haka aka yi aka wace, ba a karrama ka ba, a nuna ma filin da an ka baka ba. Ka sake tunkara ta akan magana filin?
A ni ban sake tunkarar shi ba. A mun yi dambe ni dai an mun alheri har ga Allah. An mun alheri kuma aka tura mu Argungun muka je muka yi dambe.
Ai ba alherin da an kai ma shine sanadin ka bar ɓangaren Gurmaɗa ka dawo ɓangaren Jamus ba.
Gaskiya.
Ka dawo ɓangaren kudu ba, saboda su Gurmaɗa da kake lokacin nan ɓangaren Gurmaɗa, Gurmaɗa ba wai laifi sun kai ma ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Illa dai nan an yi ma alƙawalin za ka samu abin da kake ganin ya fi ƙarfinka.
Gaskiya.
An kai ma alƙawalin za a yi ma shine ya yi maƙasudin ka bar ɓangaren ku na Gurmaɗa ka dawo ɓangaren kudu. Ko ba haka ba? Kaga alherin da an kai ma wannan bai cikin alƙawarukan da an kai. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan. Ko shi time ɗin da na faɗa ma Dogo na ce fili za a ban, ya ce to alhamdulillah in dai fili za a ban. Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi. Dogo mai gidana kenan.
Mai Takwasara.
Eh, abin da ya buɗe baki ya ce min kenan. A gaban wani mai gidanmu a Katsina, Alhaji Abu. Alhaji Abu Mani ɗan Ɗagoro.
To yanzu misali wane irin saƙo kake so ka aika ma duniya domin ta san irin a halin da kake da kuma yanayin da kake ciki, wanda yake na farko dai an yi ma alƙawari dai an saɓa ma, ba a cika ma ba. Na farko kenan. Ba mamaki a wasu manya-manyan jigajigai na duniya kamar in sun ka ji ƙila za su iya sa baki, tunda alƙawari an kai ma a rubuce kuma akwai shaida, domin a ƙwato ma da haƙƙinka. Sannan abu na gaba, ba mamaki ko kana son ka tura saƙonka wanda kake son ka isar ya kai ma inda kake son ka kai, mene na kake son ka faɗi?
A ni ba wani abu nake so in faɗi ba. Har ga Allah ni dai taimako nake nema. In gama gini na ko in gama gina mahaifiyata gininta, ko ba haka ba.
Ka fara gini a gida kenan?
Na fara gini a gida, ko ba haka ba. Taimakon da nake nema dama kenan. To da na ga an mun alƙawarin fili ba a cika mun ba, shine ma sanadiyyar da kuka ga kwanakin nan na fito ina wayannan maganganun, don shekara 2 kenan da yin abun. Ni ɗan Edo State ne ba, ni ɗan Auchi ne, ba wai ɗan Kano ba ne ko wani gari haka, ko ba haka ba. Daga ƙauye na fito. Daga ƙauye na fito.
A firanka da kai a baya mutane da yawa sun ji maganganun da kai ta yi. Ya makomarka take da maganganun da kai rinƙa yi a baya, misali firar da kai? Shin ka jaye kalamanka ne na cewa Kudawa idan ba su cika ma alƙawali ba dai da sauransu?
A ni duk mai, eh mana, duk mai ra'ayin dambe na, wanda ya ga dambe na na burge shi, ya ce ya ga zai taimake ni, zai taimake ni abin da nake buƙata. To ai kaga dole in bi shi, ko ba haka ba. Tunda ni taimako dai nake nema in gama gina mahaifiyata gidan da za ta shiga, ko ba haka ba. Tunda ni da an mun alƙawari kuma alƙawarin ni dai ba a cika mun ba har ga Allah har yanzu.
Yanzu misali idan tsohon gidanka na Gurmaɗa sun ka ce za su cika ma wannan alƙawari domin su taimaka ma ka ci gaba da gininka, kana nufin za ka bar tafiyar Kudawa za ka koma ɓangaren
In sha Allahu.
To Jamawa fa, kana sha'awar koma ɓangaren Jamus su ma sun ka ce za su yi ma wannan alƙawari?
Ni duk wanda zai taimake ni in gama gina wa mahaifiyata gidan da za ta shiga, to ni kowane ɓangare ne ni zan koma. Ko ba haka ba. Kowane ɓangare ni zan koma. In dai za a taimake ni ko kuma a neman mun sana'a.
A shaƙe ainihin shi mai gidanka na jihar Katsina, wanda ya fara jawo ka ya ce yana son ka koma ɓangaren kudu. Da tafiya ta yi tafiya bayan shi ka yi kikkira Aminu baka samu gamsuwa da irin maganganun da ka yi, baka samu ansa su yadda ya kamata ba, ana taima alƙawalin yau gobe yau gobe. Shi ainihin mai gidanka da ya jawo ka ɓangaren kudu, ka koma magana da shi akan cewa ya alƙawalin da ya ma?
Gaskiya ni Masta Aminu yana waya da gidanmu, ni shi kunyan shi nake, ina jin kunyan shi sosai. Ni tun da aka yi abun ba ni ban ma bana ma wani fitowa wai ina wani magana. Sai wannan karan da na fito na yi magana. Kuma abin da ya ja na yi maganan, don wani bawan Allah ya fito ya ce in dai na samu sana'a 'yar daidai zai taimaka mun da shi. Barista kenan. Shi dan na fito na ɗan yi faɗi magana. Shi ne nake ta jin surutu ta ko'ina, ta ko'ina, ta ko'ina wannan.
Misali, ina magana ne akan ainihin shi mai gidanka Bakudin nan, wannan Bakudi wanda ya jawo ka daga ɓangaren Gurmaɗa ya ce ka zo ɓangaren kudu. Aka zauna aka yi alƙawali tsakani ne da shi ainihin Aminu da kuma ainihin waɗancan su Alhaji Tanko da kace. Na ce ka ƙara tunkara te akan magana alƙawarin da an kai ma?
A ni ba wanda na tunkara a kansu. Ni dama wanda muka yi magana aka yi alƙawari Alhaji Manir ne.
Eh, shi Alhaji Manir shi nake magana.
Eh.
Na ce ka ƙara komawa wajen shi ka ce ya magana alƙawarin da an kai ma?
A ni ban ƙara komawa wajen shi ba, sai dai in na yi dambe ya mun alheri.
To ai kamata yayi a lokacin.
Kuma ya neman mun taimako.
Yawwa, tunda an ka riga aka yi alƙawarin, ai tare da shi aka yi ma alƙawarin cewa za a sai ma fili.
Yauwa.
Ya kamata a ce ka koma ka kira shi. Idan ka kira shi ya ce mai ya magana alƙawarin da an kai ma, ka ji ansar da zai baka. Tunda shi a mai gidan damben jihar Katsina ya dage da cewa ko yaushe cewa haka za a cika ma alƙawarin ka tunda za a baka hili dai da sauransu. Ka ce ko wurin a taron da an kai ya rinƙa cewa za a baka hili dai da sauransu, ko ba haka ba?
Haka ne, haka.
Yawwa. Sannan idan ka tunkari Alhaji Manir baka fahimci abin da yake nufi ba, kaga ya kamata ai akwai sama tunda ka ce su Alhaji Tanko an kira su a waya an gaggaya musu, ko ba haka ba?
Eh, ni shekaran jiya ma Alhaji Manir ɗin ya kira ni.
Na'am.
Yana muna magana da shi. Sai nake cewa mai gida ya haƙuri, ya haƙuri. Kawai ya yanke wayan shi.
Me ya kawo maganar ya haƙuri a ciki?
To Irin maganganu dai ya dinga gaya dai haka. Yana maganganu dai haka, yana dai gayan maganganu dai haka.
Kamar misali, bai ji daɗi akan maganganun da ka yi ba na cewa an yi ma alƙawari ba a cika ma ba kenan.
Eh.
To misali yanzu ka yi magana na cewa ɓangaren Gurmaɗa ko ɓangaren Jamus, duk waɗanda suke neman ka suke buƙatar ka, za ka koma ɓangaren su.
In dai za su taimake ni ba.
To yanzu misali tun da ya ce har ka kira kana cewa shi hankuri shi Alhaji Manir, shin kana nufin ka jaye kalamanka ne ko kuma kana nan akan bakakka na cewa ɓangaren Gurmaɗa in suna buƙatar ka ko ɓangaren Jamus suna buƙatar ka za ka koma?
A ni duk wanda na ga ya ji ya ɓata mai rai ya yi haƙuri, ko ba haka ba? Ni kalamai na ban janye shi. Duk wanda ya ga na ɓata mai rai ya yi haƙuri, ko ba haka ba? Ni dai taimako nake nema, ko ba haka ba? In gama gina wa mahaifiyata gidanta, ko ba haka ba? To.
To shi kenan Shaƙi, mun gode da ba mu wannan lokacin da ka yi, kuma wannan saƙon naka Allah mai kowa mai komai ya ƙaddaci ya kai inda kake son ya kai, domin ko kuma ya kai inda waɗanda za su iya taimaka ma ga wannan al'amuran. Saboda kai dai ɗan wasa ne, ɗan wasa ne na kowa, ba wai iya Kura kawai za su taimaka ma ba, a Gurmaɗa ma da sauran Jamus da sauransu duka an san masu zuciyar ne, suna iya taimaka ma da duk sun ma taimaka mutane da dama.
Kuma ni dai Ni dai mai dambe ne, ko ba haka ba? Mai zuciyan dambe ne kullum, ko ba haka ba? In dai mutum ya taimaka mun, kowane ɓangare yake, zan koma.
An shi kenan Shaƙi, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. Wannan saƙon naka Allah ya sa ya kai inda kake son ya kai.
Amin ya rabbi.
Shi kenan.